LJ.
Yes, boss.
Dole sai mun dinga amfani da lokacinmu domin cin nasarar abubuwan da muke na harkokinmu. Amma Alhaji Mudi ya sa mana ido ga harkokinmu. But I know how to deal with it. I know.
Baba, ba na tunanin yana ɗaya daga cikin matsalarmu. A yanzu ma idan ka bani dama, na rantse ba zai ƙara kwana a duniya ba, baba.
John, I have said it time without number. Rayuwa da abokin gaba yana da matuƙar amfani. Kasancewarsa a ɗaya ɓangaren zai ƙara maka zumma da kuma karsashi. Amma idan babu shi, za ka zama malalaci.
Boss, if that is the problem, why can't you allow me to eliminate him?
LJ, ba shi kaɗai ba ne abokin gabar da na bawa dama. Akwai wani ma a cikin gidan nan. Amma shi bai san kanshi ba. Bai sani ba.
You mean a cikinmu?
Yes. Kaya yana nan a store, sai a je a san yadda za su yi da shi. Zan shiga daga ciki.
Shikenan baba, abin da kace a shi za a yi. Kai da kai da kai da kai ku tashi mu. Mu je kai ma.
A cikinmu? Babban abu.
Mai gida, na samu labarin an sauke musu kaya da asuba. Yanzu haka suna can suna raba. Zan so ka ba mu dama mu haɗa wata ƙungiya domin mu hargitsa su.
Har baby, ina da tsari, kuma duk abin da zan yi sai na yi lissafi.
Gaskiya ne.
Alhaji Bala Osi ina ankare da za mu kawo farmaki. To ba haka za mu yi ba. Kwastomominsa za mu kawo farmaki. Kaga daga nan ba wanda zai zo ya sake sayan kaya, kayan za su yi kwantai.
That very good idea, sir.
Harkar uban daba ba jagaliya ba ne kawai da rashin kunya.
Kuma tana buƙatar tunani, boss.
Go.
Ka ɗauka ringa zuba a cikin kwata. Ka gani ko?
Wallahi gaba ɗaya ba ma sha nake ba.
Ya kuma yana ba da In time. Gashi. Just close the chain. Ana jiran mu ne da Allah. Haba. Hurry up.
Matsa kai ka jana mutane asara da Allah.
Kai! Kai, zo nan da Allah, zo nan. Da da da.
Ina
Nan, ka gane? Ɗebo wannan kwanan ku zuba su a ciki.
Ina Sara yake ne?
Kun zo, ku zo nan. Ku zo nan gaba ɗaya. Kaga, zo kai ba.
Wannan ai Alhaji da ya ce a kai shi su za a kai wa.
To kai, da kai da kai sai ku haɗu ku haɗa wannan kayan.
Eh, wannan sai a haɗa su.
Kai kuma za ka je kuma da kai. Da kai da kai ku haɗa kayan.
Kai da wannan mana da Allah.
Kai, kai, kai. Ka rabu da wannan.
Aje shi.
Ka ci shi
Ya ka.
Da Allah, shige da Allah, tafi da Allah. Da Allah ka ba shi tafi da Allah.
Au, kai ma abin da kake kenan?
Kai. Ba fa ma san muna aiki kuna wani irin wannan iskancin. Idan kuna shakka to ya za mu samu wannan ɗin? Ha?
Haɗa wannan rago mun sa abin da
Ku haɗa da wa'ancan su kudu mun san abu raguwar Za ku dinga sha kuna shanye mana abu a wannan.
haɗa su gaba ɗaya. Kai ba kana son irin wannan. Ai sauri mana. Mutane suna jira. Ke? Wai sake zuba min ruwa a cikin kwalbar giya na?
Ka yi haƙuri. Na ji daktoci suna cewa giya yana ɓata hanta. Shi yasa nake so in taimake ka kamar yadda ka taimake ni.
To kin ga baran gaya miki. Kar ki ƙara taɓa komai a cikin gidan nan ba tare da izini na ba.
Shikenan.
Na ji, ka yi haƙuri. Ga abinci nan na dafa. Yanzu dai? To, ga abinci nan na dafa ma. Ban san ko za ka iya cin girki na ba. Bismillah. Idan ka ci kaɗan zan zuba ma. Idan ka ci ka ji da daɗi, in ya so sai ka daɗa.
Ta min giya ta haka wannan.
Kuɗin da ka ajiye min da shi na fita na je na yi cefanen duk da zan yi na abinci, kuma na gyara kicin, na sai duk abin da ake buƙata a kayan girki. Duk lokacin da kake buƙatan abinci ka yi min magana, zan dafa ma.
Ta yi abinci yarinyar nan. Rama kamar ta san yunwa nake ji wallahi. Allah ya taimake ni.